Assalamu alaikum. Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya, insha Allah. A hankali ya ja tawul ya rufe mata ƙirji, wani irin kasala mai haɗe da tsantsan sha'awa suka lulluɓe shi. Ya zauna a gefen ƙafafunta, ya dafa kanshi da hannayen shi, ya ɗago ya sace kallon ta. She is still unconscious. Ya dafe fuskar sa ya lumshe idanu. Hoton abin da ya faru ya fara yi masa shawagi. Surar jikin Halisa yake gani, da sauri ya buɗe idanu ya ware su akan fuskarta. Ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink lips ya ƙura wa ido, ji yake kamar ya sumbace ta. A wannan karon kasa ɗauke idanunsa yayi a kanta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallon kyakkyawar surar jikinta, sai kawai ya tsinci kansa da zancen zuciya. Ashe haka yarinyar nan take? Ashe haka yarinyar nan take? Ya sauke ajiyar zuciya. She is very beautiful. Sai dai shekarunta sun yi ƙanƙanta. A tsari na bana son mace mai ƙananan shekaru, na fi son mace mai shekaru da yawa.
Sai dai shekarunta sun yi ƙanƙanta. A tsari na bana son mace mai ƙananan shekaru, na fi son mace mai shekaru da yawa. Tun daga kan marigayiya Salma na gano amfanin auren mace da take da shekaru. Ita ce ta san yadda ake tarairayar miji, saɓanin wannan da bata san komai ba sai tsoro da kuka. Wannan yaya Habib ɗin ya riga ya sangarta ta, gashi ya tafi ya bar ni da larura. A ina ya barka da larura bayan baka ta tata? Ya ja tsaki. Da a ce ina son yarinyar nan, da zan jure na rene ta har ta kai shekarun da nake so matata ta kasance da su. Ya shafi lallausar sajen shi, ya miƙe da ƙyar kamar wanda ya sha kayan maye. Ya shiga kicin ya buɗe firij ya ɗauko robar ruwa ya dawo falo. Har yanzu idanunta na rufe, ya ɓalla murfin ruwan ya zuba a hannunsa, ya tsugunna a daidai fuskar ta ya shafa mata. Ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya, sai dai bata buɗe idanunta ba. Ta tsabar iskanci irin na Habib Lamido, sai da ya dubi saitin ƙirjinta inda towel bai gama rufewa ba, ya tsiyaya mata ruwa. Zumbur Halisa ta yi ta miƙe zaune a firgice, ta furta, "Wayyo yaya Habib, ka jefar da macijin nan, kada ya cije ka." Ganin yadda ta yi magana, Habib ya gano har yanzu bata dawo hayyacinta ba. "Ke!" ya daka mata tsawa. A tsorace ta dube shi, sai faman zare ido take yi. Ya murtuke fuska. "Macijin roba ne zai cije ki? Zai cije ni?" Ya ƙarasa magana yana yatsuna. Halisa ta ƙara zaro idanu, a rikice ta furta, "Macijin roba kuma?" "Ƙwarai kuwa, macijin roba ne. Tsabar rashin hankalinki ne yasa kika kasa gane na roba ne." Ya ƙarasa magana yana mata kallon banza. Cikin tsananin mamaki wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta ta ce, "Macijin roba? To me ya kawo macijin roba kuma a room ɗina?" Taɓa baki yayi kamar bara bata amsa ba, sai ya ja ɗan tsaki. Sai ya ja iska ya ce, "Tsaraba da Iman ta ce na siyo mata a Canada ne." Ran Halisa ya mugun ɓaci har ta kasa ɓoyewa. Cikin tafarfasar zuciya ta ce, "Haba yaya Habib, yanzu ka lula uwar duniya har Canada ka rasa abin da zaka yi wa ‘yarka tsaraba da shi sai macijin roba? Wannan wace irin ɗabi'a ce?" Habib Lamiɗo ya yi sororo ya saki baki da hanci yana kallon ta. Tsananin mamaki da kuma ƙarfin halinta suka hana shi furta uffan, sai faman kallon ta yake. Ganin yadda ya tsare ta da mayun idanuwansa yasa ta kalli ƙirji, ta kalli jikinta, ta zaro ido da sauri ta saka hannayenta ta kare ƙirjinta. Abun da yayi masifar ƙular da shi, ya galla mata harara. "Meye kuma na wani kare ƙirji? Abun da kika saki a fili sai ni na taimaka na rufe maki shine don tsabar iskanci zaki wani kare? Zai fi miki kyau ki bar shi a haka, domin ba burge ni zai yi ba." Ya ƙarasa magana yana yatsuna. Kunya ta lulluɓe Halisa, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Wannan ya ba Habib Lamiɗo dama ya ci gaba da gasa mata maganganu masu zafi da ƙona zuciya. "Da kike zancen na rasa abin da zan yi wa Iman tsaraba da shi sai macijin roba, da shi na ga daman yi mata tsaraba. Tunda na fahimci kina tsoron maciji, sai na sa an nemo mini masu rai. Kin ga zan yi masu rai, ƙaton gida zan yi a gidan nan na zuba su. Da na kama ki kina mini kukan mutuwar saurayinki a gida, sai na saka ki a ciki su cinye ki. In ya so ki bi saurayinki da ya koya miki soyayya lahira, sai mu ci gaba."
Daga inda kuka tsaya. Jikin Halisa ya ɗauki rawa, ta haɗiye yawu masu masifar ɗaci, tsoro mai cike da fargaba ya yi nasarar lulluɓe ta. Hawaye suka wanke mata fuska, cikin sarƙewar harafi ta ce, "Dan Allah Yaya Habib, ka yi haƙuri, kar ka kawo maciji a gidan nan. Wallahi ina masifar tsoron shi. Ka ji tausayi na, Yaya Habib." Harara Habib ya watsa mata, "Dalla tashi ki sako kayanki ki zo ki gyara min room ɗina. Wannan magiyan da kike yi ba shi zai sa na fasa abin da na yi niyya ba." Shiru Halisa ta yi ta kasa tashi. "Ina magana kin yi ignoring ɗina, yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa na kawo miki maciji gidan nan." Babu shiri Halisa ta miƙe, garin sauri towel ɗin jikinta ya zame, da sauri ta dafe shi ta juya da gudu ta shige bedroom ɗinta. Habib ya lumshe ido yana shafar sumar kansa, tsohon maye kawai. A hankali tsawon 3 minutes ya ɗauka a haka, daga bisani ya miƙe tsaye nufi part ɗinsa. Halisa na ƙarasawa ɗakin ta ta faɗa bisa bed ta yi rubda ciki. Shikenan Yaya Habib ya gama gane mini ƙirji, mugu kawai. Da sauri ta miƙe kada ya ji ta. Shiru ya shigo ya ƙara ganin ta haka. Ta buɗe wardrobe ta fito da fitted gown na atamfa ta saka, ta yi fly. Ta yi light makeup, ta bi lungu da saƙo na jikinta da perfumes masu sanyin ƙamshi. Direct part ɗin Yaya Habib ta nufa. Tun zuwanta Abuja bata taɓa shiga part ɗin shi ba. Wannan shine karo na farko da ƙafarta ta taka zuwa part ɗin. Tana zuwa last tire ta yi tsaye tana tunanin yadda za a yi ta haɗa ido da shi. Saboda kunya take ji ya ganta half naked. Tsawon 5 minutes ta ɗauka a tsaye tana shawarar a zuciyarta. Ganin tsayuwan bare fishe ta ba, ta tura ƙofar glass ta shiga falon. Sanyin AC da ƙamshin air freshener ya daki hancinta, ta lumshe idanu. Cikin muryarta mai sanyi ta yi sallama. Yana zaune akan three-seater, hannunsa riƙe da handle cup yana slimming ɗin white wine. Ya amsa mata a daƙile. Karab idanunta suka sauka bisa bottle ɗin white wine da ke ajiye bisa stool. Saura ƙiris numfashinta ya ɗauke. A tunanin Halisa giya ne, saboda bata taɓa sanin akwai juice mai irin bottle ɗin giya ba. Dama Yaya Habib mashayi ne? Haba, biri yayi kama da mutum. Wannan iskancin da yake sheƙawa ashe aikin caji ne yasa, ashe aikin caji ne shi yasa kullum idanunsa a lumshe yana magana yana jan iska kamar wanda ya ci yaji. Cikin abin da bai fi 30 second ba Halisa ta yi jero wa kanta waɗannan tambayoyi. Habib Lamiɗo ya ɗago ya dube ta. Halisa idanunta a lumshe yake. Ya ce, "Ke me kike jira ne kin wani tsare ni da ido sai ka ce kin ci karo da marigayi saurayinki?" Yana ƙarasa magana yayi slimming juice. Sleeping juice. Ya ƙarasa. Halisa ta ƙara tsorata, musamman da ta hango glass drawer jere da white wine kala-kala. Ta ƙara gigicewa, a zuciyarta ta ce, "Ashe ban sani ba gidan giya nake zaune, ashe Madam Hindu ta san ɗanta mashayi ne, shine ta yi ruwa ta yi tsaki ta yi sanadin da na aure shi, ta fake da tausayi na take ji. Wallahi ta cuce ni, shikenan ta kassara min rayuwa. Ke wai me kike jira ne? Ni fa na tsani kallo." Hawayen da Halisa take ɓoyewa suka gangaro akan fuskarta, ta kwasa da gudu ta fice daga falon tana kuka kamar ranta zai fita. Tsananin haushi ya turnuƙe Habib. "Muddin yarinyar nan bata daina yi mini kukan mutuwar saurayinta a gida ba, sai na yi mata wulaƙanci mai sosa zuciya." Ya ƙarasa magana haɗe da jan tsaki ya miƙe a zafafe ya nufi part ɗinta. Cikin zafin rai ya murɗe handle ya ja ya ji ƙofar a rufe, da ƙarfi ya fara knocking. Halisa da ke kwance akan bed tana rera kuka ta miƙe zaune a firgice, ta gallawa ƙofar harara kamar tana ganin Habib. Duk knocking ɗin da yake yi ta yi banza da shi. Habib ya ƙara harzuƙa, yayi ƙudurin in kama Halisa, in ya kama Halisa sai yayi mata abun da bata taɓa tsammani ba. Cike da haushinta ya juya part ɗinsa. 3 hours later, tsananin yunwa da Halisa take ji yasa ta kasa haƙura da ci gaba da zaman bedroom. Dole ta buɗe ƙofa ta nufi ɗan ƙaramin kicin ɗin da ke part ɗinta. Idanunta sun rufe, sam bata lura da Habib Lamiɗo da ke hakince a falon ta ba. Tana shiga kicin yana danna kai, da ƙarfi ya finciko ta. Halisa ta tsorata matuƙa, duk ta bi ta ruɗe. Da ƙarfin tsiya ya manna ta da jikin bango, ya ɗago fuskarta da hannunsa na dama ya tsare ta da fitinannun idanunsa. Cikin ɓacin rai Halisa ta ce, "Dalla malam ka sake ni, ka daina taɓa ni da hannunka da kake ɗaga cup ɗin barasa. Tsabar lalacewa, a cikin gidanka na sunna kake shan giya? Tur da wannan hali naka, wallahi a yau ina nadaman aurenka." Ta ƙarasa magana tana Mai fashewa da kuka. Habib ya zaro ido, kai amma wannan yarinyar an yi daƙiƙiya. Wai twin bottle da ta gani ina sha shine nata haukan ya bata giya ne? Saura ƙiris dariya ta kubce masa, sai kawai ya basar ya saki wicked smile can ƙasan maƙoshi ya fara magana. My wife, dama kina nufin ki ce baki san mashayi kika aura ba? Girgiza kai ya ja iska, very sad 'yan mata, shi yasa bincike kafin aure yake da amfani. Kina ganin kyakkyawan ɗa ga kuma masu gidan rana a tare da ni, ba bincike kika ba kika amince da ni, kin ga yanzu baki da zaɓi illa ki zauna da ni, sannu a hankali ke ma zaki fara ɗaga kwalba. Da ƙarfi Halisa ta ture shi, ko motsi bai yi ba ya ƙara matse mata baki, tsananin sha'awar lips ɗinta ya kama shi. Dama ga Habib Lamiɗo mayen kiss ne lol. Kawai ya tsinci kanshi da pecking lip ɗinta, da sauri ya ture ta. Halisa wacce kuka ya ci ƙarfinta, tsanar Habib Lamiɗo ta kanainaye mata zuciya, ta saka bayan hannunta ta goge lips ɗinta. Habib ya zaro ido, ran shi yayi mugun ɓaci, wannan shine karo na farko a tarihin rayuwar shi da ya taɓa sumbatar mace ta goge bakinta. Tabbas Halisa ta yi mishi wulaƙanci da ba a taɓa yi mishi kalansa ba. Da ƙarfi ya janyo ta ya ce, ni zaki yi wa wulaƙanci? Ke ba abin alfaharin ki ba ne ni Habib Lamiɗo na haɗa baki da ke? Lallai yau mai ƙwatar ki a hannuna sai Allah, domin sai na ɗaura miki abin da ba za ki iya taɓa gogewa ba, banza 'yar ƙauye. Ƙoƙari take ta ƙwace daga mugun riƙon da Habib ya yi mata, sai dai ina, ba za ta iya ba, saboda ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba. Da ƙarfin tsiya ya haɗa bakin shi da nata. Gurnanin Halisa ke yi kamar zakanya da ke jin yunwa. Sai da ya gaji don kansa ya ɗauke bakinsa daga nata, gaba ɗaya idanunta suka firfito kafin ta farfaɗo daga azababben kiss ɗin da ya yi mata. Ya ƙara riƙon bayan wuyanta ya matse mata baki, ya tattaro yawun bakinsa ya zuba mata a baki, ya saka ɗayan hannunsa ya matse mata hanci kamar yadda ake yi wa yaron goye ɗora. Numfashin Halisa ya fara ƙoƙarin fita daga gangar jikinta, babu shiri ta haɗiye yawun Habib. Murmushin mugunta ya yi cike da jin daɗi, ya ɗago fuskarta ya haɗe goshin shi da nata, ya ɗaura tsinin hancin shi akan nata yana gogawa a hankali duk abin da yake yi idanun Halisa na rufe ruf, tsananin baƙin ciki ne ke ƙara ƙaimi a farfajiyar zuciyarta. Cikin isa da taƙama yana wani yatsuna ya fara magana kamar mai ciwon haƙora, wannan ya zama darasi a gare ki, Habib Lamiɗo baya tolerating nonsense, musamman ga mace da ya tsana. Ya ɗan numfasa kamar wanda ya yi tseren gudu ya zo na ɗaya. Ya ci gaba da cewa, wannan kaɗan daga cikin kalar wulaƙancin da zan dinga yi miki, da zaki dinga samu daga gare ni. Yana ƙarasa magana yana lallaɓo hannunta, ya lalubo hannunta na dama, ya riƙo ɗan yatsanta ya saka cikin bakinsa ya gantsara mata mahaukacin cizo. La ilaha illallah, mahaukaci. Wanda ya yi sanadin da Halisa ta saki ihu mai tsananin ƙaran gaske. Ya faɗa haɗe da ɗaura yatsan shi akan lips ɗinta. Haba baby love, irin wannan ihu ai sai ki fasa min dodon kunne. Dan iya. Duk tsananin azabar da raɗaɗin da Halisa take ji bai hana ta aika wa Habib kallon mamaki ba. Sakamakon sunan da ya kira ta da shi, duk duniya mutum ɗaya ne yake kiranta da wannan sunan, shine marigayi Yaya Habib. Habib Lamiɗo ya tsina mata, ya katse mata mamakin ta ta hanyar furta, kina mamaki ne don na kira ki da sunan baby love, ko ba haka ba ne marigayi saurayin ki yake kiran ki da shi ba? Halisa ta fashe da kuka, haƙurinta ya fara ƙarewa, zuciyarta ta fara kintsa mata ta gasa masa maganganu masu zafi saboda an zo gurin da ba za ta iya jurewa ba. Ture ta yayi daga jikinsa ya riƙo hannunta, oya mu je ki gyara min ɗakina. Da ƙarfi ya shiga janta zuwa part ɗinsa, yayin da Halisa take kuka kamar ranta zai fita. Tsananin kukan da take yi ya hana ta maidawa Habib Lamiɗo martanin abin da ya yi mata. Silla ta yi cikin bedroom, ya koma gefe ya yi tsaye yana tsotson baki kamar mai shan sweet ɗan iya. Halisa ta sharɓa hawaye da hannunta ta soma gyara bedsheet, yatsanta sai zugi yake mata. A haka ta kintsa masa ɗakin ta. A haka ta kintsa masa ɗakin ta juya za ta fice, ya tare ta. Ya tare mata hanya da hannunsa, ya yi mata ishara da bathroom. Bata ce da shi komai ba, ta nufi bathroom. Tsaye ta yi tana kallon yadda ya ƙawata banɗakin nasa. Ba shi da bambanci da
Ba shi da bambanci da banɗakinsa na Yola. Ta taɓa baki a zuciyarta ta ce, banza mai kwaikwayon nasara. Asarar nasara asarar duniya. Ta wanke banɗakin tsaf ta fito yana tsaye hannayensa zube cikin aljihun wando. Ta raɓa ta gefen shi ta fice. Habib ya dawo falon shi ya zauna ya talaɓa kumatunsa da hannu ya buɗe babin zancen zuci. Me yasa duk abin da na yi wa yarinyar nan sai dai ta yi kuka bata nuna ɓacin ranta? Haƙurinta ne ya yi yawa ko kuma tsabar rashin son da take mini ne ya sanya take nuna halin ko in kula da cin zarafin da nake mata? Ya ja tsaki ɗaya ɓangaren zuciyarsa ya ce, rashin so ne Habib, sanin kanka ne akwai wanda har yanzu yake sarrafa zuciyarta. Kai da banza da babu duk ɗaya su kuke a wurinta. Ba zai yiwu ba, Habib ya faɗa a bayyane. Ya miƙe tsaye ya fara safa da marwa. Ya ƙara jan tsaki, me ke faruwa da ni? Akan wane dalilin zan jefa kaina cikin damuwa? Ina ruwana da wanda take so? Ai ni ba son ta nake yi ba. Wanda take hauka a kansa baya duniya, me zai sa na nemi nadamar da kaina? Amma kuma matata ce, bai kamata ta ci gaba da son wani to ni bai kamata ta ci gaba da son wani ba. To in har bata son wani, to in har bata so wani ba, wa kake da shi da za ta so? Ya faɗa ya faɗa kan kujera ya dafa goshinsa ya shiga nazari ko zai yi nasarar lalubo amsoshin tambayoyinsa. Halisa direct bedroom ɗinta ta wuce ta yi kwance, hawaye na fita a gefen idonta. Me na yi wa Yaya Habib ya tsane ni haka? Me yasa a koda yaushe ba shi da burin da ya wuce ya ƙuntata wa rayuwata? Na yi da na sanin amincewa da aurensa. A da na yi ƙudurin zama da shi, amma yanzu bana tunanin zan iya ci gaba da zama da mashayi wanda babu tsoron Allah a zuciyarsa. Lallai ya zame mini dole na nemo wa kaina mafita domin ba zan yarda ba rayuwata ta ƙare a haka. Halisa ta miƙe zaune ta sharce hawaye da bayan hannunta.
Tun daga ranar Halisa bata ƙara saka Habib Lamiɗo a idonta ba. One week later, Sunday morning. Around 10 o'clock, Peter ya kammala breakfast ya jera wa Halisa nata a dining table, ya nufi part ɗin Habib ya jera masa nashi a table. A ka'idar Habib baya breakfast sai 11 a.m. Habib tsaye akan game mat machine yana motsa jikinsa. Ya haɗa uban gumi, tsawon lokaci ya ɗauka akan mashin ɗin ya ga daga bisani. Habib tsaye yake akan mashin ɗin, daga bisani ya nufi ɗakin sa yayi wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin black three-quarter da armless shirt, direct dining table ya wuce yayi taking breakfast. Yana gamawa ya dawo falo ya zauna ya afka tunanin abin da ya sha masa kai. Tsawon one week later da ya yi tafiya zuwa Lagos, sai daren jiya ya dawo. Ya rasa dalilin da yasa yake son ganin Halisa, ba shi da aiki sai na tunaninta. A hankali ya lamshe idanunsa, a zuciyarsa ya ce, ba shakka sha'awar yarinyar nan ta kama ni tun daga ranar da na ganta half naked na rasa sukuni, shi yasa nake jin wani abu a game da ita. Ɗan zuwara. Ya ja iska ya fesar kamar wanda aka mintsina, ya miƙe nufi part ɗin Halisa. Yana shiga falon ta ya ga wayan bata ciki, tsabar miskilancin da girman kan shi suka hana shi zuwa bedroom ɗinta. Shi a dole kada ta gano ya fara shiga wani yanayi a kanta, sai kawai ya nemi kujera ya zauna. Halisa tun wayewar gari Halisa take jin kanta wani irin kaɗaici ya dame ta, ita kaɗai zaune a gida kamar mayya. Iman ce dama ke ɗebe mata kewa. Gashi tun jiya Hanna ta tafi da ita za ta yi musu weekend, har ƙarfe 12 ya buga Halisa na kwance yau bata tashi ba. Tana kwance yau ta tashi da sha'awa. Sha'awa ta yi wa kanta sha'awar yau ta tashi da sha'awar ta yi wa kanta girki. Ta gaji da cin abincin Peter, musamman yau da Peter yake zuwa coci sai ƙarfe 1 yake dawowa. Wannan ya yi musu lunch yake dawowa sannan ya yi musu lunch. Abin na masifar ƙonawa Halisa rai, ta rasa dalilin da yasa Habib yake da sha'awar rayuwar nasara. Hatta da abinci sai wani ƙaton arne ya dafa ya bashi, ita dai daga yau ba za ta sake cin abincin Peter. Da wannan tunanin ta nufi falo. Tana shiga falon ta yi turus sakamakon hango Habib Lamiɗo zaune a falonta. Kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai ta shige kicin. Habib na ganin Halisa ya saki ajiyar zuciya, ganin ta da yayi ya ƙara motso mishi da abin da yake ji a game da ita. Ya runtse idanunsa yana mai jin haushin kanshi, ya rasa yadda aka yi sha'awarta ta yi masa mummunan kamu.
Habib ya buɗe idanunsa ya ƙara wa ƙofar kicin ido yana mamakin yadda Halisa ta wuce shi ba tare da ta gaida shi ba. Ya ja tsaki, nan take zuciyar shi ta fara kintsa masa zancen zuci kala daban-daban. Wataƙila ta fara gano kana sha'awar ta, shi yasa take so ta raina ka. Sumar kanshi ya shiga hargitsawa kamar mai ciwon taɓin hankali. A wani gefen bana ganin laifin kaina saboda ni lafiyayyen namiji ne, dole ina buƙatar mace kenan, ko na yi sha'awar Halisa ba illa ba ne, sai dai bana jin zan iya haɗa shimfiɗa da ita. Ko da a ce sha'awar ta zai illata ni. Ya koma jikin kujera ya lafe yana mai ci gaba da tunano tsari da kyawun surar Halisa. Kicin. Halisa na shiga kicin ta buɗe deep freezer ta fito da ƙatuwar kaza ta ajiye ta a gefe. Ƙanƙarar jikinta ya sake ta ɗauko fresh tomato da tattasai da tarugu adadin da za ta yi amfani da shi, ta wanke ta zuba cikin blender haɗe da yin switch on ɗin blender. Tsabar wauta irin na Halisa ta ɗage murfin ta gani. Tsabar wauta irin na Halisa ta ɗage murfin ta gani ko tumatir ɗin yayi blending. Ga blender yana aiki, tana leƙawa tumatir yayi tsalle ya dira a idonta. Ta saka hannu ta dafa idanunta ta fara zunduma ihu, "Wayyo Allah idona, wayyo idona!" Gaba ɗaya ta ruɗe ta fita hayyacinta, sai faman lalube take kamar makauniya. Kamar daga sama Habib ya ji sautin ihun Halisa, ya ja ɗan ƙaramin tsaki. Ita wannan me take yi wa ihu? Ihun ya ji ya ƙaru, da sauri ya miƙe ya nufi kicin ɗin. "Ke lafiya kike yi wa mutane ihu? Ke fa abun ihu baya miki wuya." "Ido na yaya Habib, wayyo ido na, bana gani." "Me ya sami idon naki?" "Yaji ne ya shigar min ido." Taɓa baki yayi yana mata kallon sama da ƙasa. Garin lalube Halisa ta danƙo shi da ƙarfi ta ci kwikwiye masa riga. "Please yaya Habib, help me." Habib ya yi sororo yana kallon ta. Ihunta ya dawo da shi cikin natsuwarsa, ya riƙo hannunta ya dafa ba ya buɗe famfo ya wanke mata fuska. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "Ki buɗe idanunki iska ya shiga, sannan zaki daina jin zafin." Halisa ta shiga girgiza kai ba tare da "Ba zan iya ba yaya Habib, ka busa min." "Me zan busa?" Habib ya faɗa da alamar mamaki akan fuskar shi. "Ido na zaka busa min." Shiru Habib yayi kamar mai nazari, daga bisani ya riƙo kanta ya ɗaga idonta ya busa. Saura ya buɗe ya busa sauran wannan, Halisa ta faɗa haɗe da nuna ɗayan idonta. Tsaki ya haɗe da cewa, "Ke karki mayar da ni yaron ki, yanzun nan kika wuce ni a falo don tsabar iskanci ko ki gaida ni." Ya ƙarasa magana haɗe da busa mata ido. Sannan a hankali Halisa ta ware idanunta, duba ɗaya ta yi masa ta kau da kai. Ta kau da fuska ta juya wurin blender ta yi switch off haɗe da zare ta daga socket. A yatsune Habib ya ce, "A garin yaya kika zuba wa idon ki yaji?" Kamar ba za ta amsa ba, daga bisani ta ce, "Murfin blender na ɗaga na gani ko tumatur ya markaɗu, shine ya shiga min ido." Habib ya ja tsaki ya ce, "Baƙauya kawai, da na san wannan ne dalilin da yasa yaji ya shiga idon ki da sai dai ki makance, baran busa miki ba." Ci gaba da aikinta ta yi kamar bata ji abin da ya faɗa ba. "Wai me zaki yi da wannan tumatir da kike markaɗawa?" Da mugun mamaki Halisa ta juya ta dube shi. "Kana nufin baka san abin da ake yi da tumatir ba?" Ya ɗage girar sama yana kallon ta a yatsine. "Ina sani zan tambaye ki ne? In na sani zan tambaye ki ne?" Taɓa baki Halisa ta yi a daƙile ta furta, "Girki zan yi." Harara ya galla mata, "Girki zaki yi ko jagwalgwalo?" "Oho, ni ma ban sani ba," Halisa ta faɗa a yatsine. Habib ya zaro ido. "Ke ni kike ce ma baki sani ba? Na fahimci wani irin rashin kunya kike ji. Ina magana kina amsa min a tsatsaye sai ka ce kina magana da sa'anki." Da bazawarin murmushi Halisa ta yi ta ce, "Kar ka ga laifina ya Habib, ban tun lokacin da na fahimci waye kai na kuma fahimci alƙiblar da ka dosa, ni ma sai na fara koyon rashin kunya." Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa masa baki. Habib ya yi shiru yana kallon ta. Halisa rai ya yi mugun ɓacin rai. A zuciyar shi ya ce, "Dama abin da nake gudu kenan, kada yarinyar nan ta gano yadda nake ji a kanta." Ya ciji lips ɗinsa na ƙasa ya faɗa kai ya kaɗa kai ya fice daga kicin. Yayin da Halisa bata san yanayin Yana yi ba. Aikin gabanta kawai take. Cikin 30 minutes ta ƙamshin girkin ta ya fara gauraye gida. Habib da ke zaune a falo ya shaƙi ƙamshin girkin Halisa, ya lumshe idanu ya shafi sumar kansa. A zuciyarsa ya ce, ko me wannan yarinyar ta saka a girki yake ƙamshi haka? Shin ba wanda zai bashi amsa ya sa ya taɓa baki ya ci gaba da kallon da yake yi. Haɗaɗɗiyar jollof rice da farfesun kaza Halisa ta haɗa. Ganin tana da saurin lokaci, sai kawai ta haɗa zoɓo drink. Ya sha pineapple, ta yanka cucumber ƙanana a ciki, ta saka ice block yadda zai yi saurin yin sanyi. Sai da ta jera abincinta a kan dining table sannan ta nufi bedroom domin ta yi wanka. Lokacin da ta zo shigewa bedroom, ta tarar da Habib ya fita. 20 minutes later, Habib na zaune a falon shi. Kai tsaye Mus'ab da Khalil suka faɗo falon, kowannensu ya nemi wuri ya zauna. Kallon mamaki Habib ya bi su da shi. A yatsune ya ce, "Ku kuma daga ina?" Khalil ya amsa da cewa, "Daga wurin gararin gari muka fito, kuma wallahi mom mun ɗebo 'yar banzar throughout, ba abun da na saka a cikina, kuma da alama mun taki babbar sa'a tun daga compound muke shakar ƙamshin girkin amarya." Ya ƙarasa haɗe da kwashewa da dariya. Mus'ab ma taya shi. Kallon banza Habib ya watsa musu, ya ja tsaki ya ce, "Look, kar ku nemi ku raina min hankali. An gaya muku gidana restaurant ne?" Mus'ab ya karɓa zancen ta hanyar cewa, "Gidanka ba restaurant ba ne, amma akwai sabuwar amarya dal a cikinsa, don haka bara mu fita gidan nan sai mun ɗebi girki." Harara Habib ya galla masa ya ce, "Idan wannan ne ya kawo ku, to ku ba ku zo da sa'a ba, saboda bata dafa da ku ba, sai ku tashi ku ƙara gaba." Ko ya ƙarasa magana yana kallon fuskokinsu, Khalil ya ce, "Baka isa ba Lamiɗo. Ko kana so ko baka so sai mun ci abincin nan." Habib ya dafa kai ya soma tunanin irin wulaƙancin da ya yi wa Halisa da kuma dokar da ya kafa mata. Ko noodles bai amince ta dafa da sunan shi ba. Tsananin biyawa da ransa ya yi da abincin da ta dafa, ya kuma san biskilanci da girman kanshi ba za su bar shi ya ci abincinta ba. Yasa ya gudu daga falon ta. Sai kuma ga waɗannan rikitattun friend ɗin nashi, ba shi da zaɓin da ya wuce ya kwashe su zuwa part ɗin Halisa. Sai tunanin me yake wai tunanin me kake yi ne? Khalil ya yatsuna masa. Khalil ya katse masa hanzari. Tsaki ya ja ya biya ba ƙirga, daga bisani ya miƙe tsaye ya buɗe su ya dube su a dake ya ce, "To ai sai ku tashi mu tafi part ɗinta. Mayu kawai, sai ka ce wani shege ya hana ku aure." Mus'ab da Khalil suka dube juna haɗe da zaro ido. Mus'ab ya ce, "Kai ma yaushe ne kai auren da za ka yi mana gorin daɗin abin? Ni ma na yi kusan angwancewa da ƙanwarka." Suka ƙyalƙyale da dariya har da tafawa, saɓanin Habib da ya kicin kicin da fuska. Can ya ja tsaki ya shige gaba, suna biye da shi a baya. Suna shiga falon Halisa, direct dining area suka wuce. Cike da takaici Habib yake kallon su, kowannensu da ya loda plate da jollof rice. Ƙamshin abincin ya daki hancin Habib, babu shiri ya zara plate ya yi serving. Baka jin komai sai ƙarar spoon. Halisa ta ci kwalliya cikin riga da skirt na atamfar Super Holland, ta yi matuƙar kyau, jikinta na fitar da fitinannen ƙamshi designer perfumes. A hankali ta taka zuwa falo, idanunta suka sauka akan dining table. Habib da zugar abokan shi suna wawasowar abincinta. Ranta ya yi mugun ɓaci, musamman da ta tuna da dokar da ya kafa mata. Tabbas wannan shine right time da zan yi amfani da shawarar Hanna na nuna wa Habib Lamido I'm not scared of him. Amarya, barka da fitowa, kafin ki fito har mun cinye miki girki. Muryar Khalil ce ta katsewa Halisa tunaninta. Cikin tafiyarta mai kama da na mai tsoron taka ƙasa ta ƙarasa wurin su, fuskar ta ɗauke da tsadaddan murmushi. Ta ce, "Sannunku da zuwa." Mus'ab ya ce, "Yauwa amarya, gaskiya abincin nan naki yayi matuƙar daɗi, na daɗe ban ci abinci da yi daɗin sa ba." Da sauri Habib Lamiɗo ya yi dropping ɗin spoon ya sadda kai ƙasa yana juya glass cup mai ɗauke da zoɓo. Tsananin kunya mai cike da dana sanin biye wa friend ɗinsa da ya ci abincin Halisa suka lulluɓe shi. Halisa ta gyara tsayuwarta ta dubi Habib da ya sadda kai ƙasa, ta taɓa baki ta juya wurinsa, ta juya wurin su Mus'ab. Ta yi fari da ido karab akan idon Habib. Wani irin mashi ya ji ya daki zuciyarsa. Alisa ta ce, "Na gode da yabawarku. Duk lokacin da kuka ce da kuke da buƙatar abinci irin wannan da ma wanda ya fi wannan, ƙofa a buɗe take, saboda kun fi wasu masu cika baki da fankaman tsiya, sai ɗan banzan girman kai, rawanin tsiya."
Ko yanzun kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba ko komai. Halisa ta fara fatali da dokar mutum ya ƙarasa magana haɗe da yi wa Habib kallon sama da ƙasa. Ta kama tsotson bakinta kamar yadda yake yi. Da sauri Habib Lamiɗo ya runtse idonsa ya miƙe a zafafe, hannunsa riƙe da cup yana huci kamar zaki a dawa, ya ɗaga cup ɗin ya wanka wa Halisa zoɓo, tun daga fuskarta zoɓo ke ɗiga.